Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka fara bayaninmu a baya dangane da yadda za mu koyi Microsoft Word, yanzu ma za mu ci gaba kamar kullum cikin yaren Hausa tare da ni ɗan uwanku Injiniya Jamilu Abubakar. Da farko mun yi magana koyon yadda ake buɗe shi kansa Microsoft Word. Sannan muka fara da koyon yadda ake rubutu a cikinsa, sai kuma yadda ake saka masa font, wanda kusan a inda muka tsaya kenan a wancan bayani namu na baya. So, duk da dai mun yi tsallake a bayaninmu na baya dangane da yadda mutum zai buɗe shi wannan Microsoft Word, ba mu nuna ba kamar yadda ya kamata, wanda na san 'yan uwa za su yi ta tunanin to ya za a yi haka kawai an ce za a koya musu yadda za ka yi Microsoft Word, za ka buɗe shi, za ka yi rubutu a ciki, sannan kuma kawai sun ga an fara buɗe shi ba tare da an nuna musu yadda za a buɗe ba. To da farko mutum yana farawa ne da danna start a jikin kwamfutarsa. Shi start shine akwai wani waje da ake ce masa window, ana ce masa start, wasu suna kiransa da window. A jikin kwamfutarka za ka duba daga ƙasa can ɓangaren hannun hagu, mafi yawa akwai hoto irin na taga haka mai gida huɗu haka, ana kiransa da start. In ka taɓa shi ma ko ka yi highlighting ɗinsa, ka yi wannan ɗinsa, ka taɓa shi, ba ka taɓa ba ma, misali ka kai shi wannan abu da muke kira da cursor, in ka kai shi kan wajen za ka ya rubuto maka start. To shi start shine in ka danna shi za ka ga duk wani program da suke kan kwamfutarka sun fito. To da farko dai ga wannan shine Microsoft Word, shi muke magana a kai, shi za mu buɗe mu yi aiki a kansa. To duk da dai mun buɗe shi a baya har mun fara aiki da shi, mu sani duk sanda kai clicking a kan Microsoft Word zai buɗe maka, sannan kuma zai kawo maka wani abu da muke kira pop-up, ko kuma zai fara buɗe maka wani waje da shi wajen yake buƙatar ka saka abu ka zai buɗe maka waje kamar haka. Shi wannan waje daman abin da yake buƙata yana tambayar ka ne wane irin feji kake so ka buɗe. Da akwai blank document wanda shi ne wanda muke dannawa, wanda a nan ne za ka fara tsara rubutunka yanda kake son sa. So kusan wannan shi ne abin da muka tsallake a baya, sannan za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allahu. To a baya mun yi maganar daman za mu, ko in ce kusan mun fara rubutu ma a cikin Microsoft Word, wanda shi rubutu da muka fara a baya mun yi kamar mun fara gashi nan bayani ne wanda muka ce har muka je kan inda za mu saka font na Hausa wanda shi ne Rabi'a Muhammad, Rabi'at Muhammad. To shi kafin in kai ku, kar in kai ku da nisa mutane su ce to shi kansa rubutun ta yaya za mu yi shi. To in ka buɗe blank document ɗinka, da farko kana buƙatar ka clicking a tsakiya haka. In kai clicking, duk inda kai clicking zai baka damar ka fara rubutu. To a nan shi ne za ka yi rubutu kamar yadda muka yi a baya. Kar ka damu da cewa wai kana rubutu ba ka gan shi a tsare yadda kake so ba. Ka yi rubutunka, in ka gama za mu nuna maka yadda za ka tsara shi. Sa'an nan kuma mun yi magana cewa idan mutum ya yi rubutu yana so rubutun da ya a sama yana so ya sauko ya ci gaba da wani rubutun a ƙasa kamar yadda muka yi a nan wajen. To shi wannan mun gaya maka za ka danna, akwai wani waje da a mafi yawan keyboard na mutane za ka ga an rubuta enter. To Ana danna wannan enter ɗin. A wani keyboard ɗin kuma za ka ga sun yi alamar kibiya. Kibiyar za ka mafi yawa ta kalli hagunka. To ita wannan kibiya ita ake dannawa daga ɓangaren dama kenan, saman shift akwai wani wajen dannawa wanda bai kai shift ɗin ba girma. To wannan shi muke cewa enter. Mafi yawa dai a wasu keyboard ɗin za ka an rubuta enter. So a gurguje dai, kar in ja ku da nisa. A yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya in sha Allahu, wanda shi ne saka font. Shi wannan font dama na yi muku bayani cewa shi ne inda za ka saka, za ka tsara rubutunka, kamar ka sa wa rubutunka, ka yi wa rubutunka ado. To shi font ɗin nan, kamar yadda na ce muku zan nuna muku yadda ake amfani da font na Hausa, wanda shi ne Rabi'a Muhammad, Rabi'at Muhammad. To a misali yanzu a Hausa muna da wasu harafai waɗanda suke akwai ƙa, akwai ɗa, akwai ɓa, wanda a tsarin Turanci babu su. Kuma mafi yawa mutanenmu in suna rubutu, ko musamman masu koyon Hausa ko kuma a sauran dai mutane ma waɗanda kawai suke rubutu, za ka in kana rubutu a kwamfuta ba ka da ko a wasu wajejen ma da kake so wa'innan harafan su fito, za ka ba ka da yanda za ka yi ka rubuta su. To don haka da akwai buƙatar mutum ya nemo font na Rabi'a Muhammad. Da akwai font kala kala, ga inda dai za ka shiga ka nemo font. Ga su nan font da yawa, mostly idan kana da ido ko kuma idan mutum ya san yadda zai yi ya yo downloading ɗin font ɗinsa, ya yi installing ɗinsa mafi yawa. To abin da ta yanda ake tara font kenan. Sannan shi a misali wannan font da muke so mu yi amfani da shi, za mu yi highlighting ɗin Q, sai mu shiga nan, sai mu fara rubuta Rabi'a. To kun ga gata nan ta gashi nan font ɗin ya zo. Za mu yi haka, kana dannawa gashi nan Q ɗinka ta yi, Q ɗinka ta koma ƙa a Hausance. Sannan kuma za mu yi highlighting ɗin shi kansa, shi ma X. Ko a nan za ka iya dannawa ta nan, za ka iya tafiya inda muka je ɗazu, ga Rabi'a nan, za ka danna ka X ta koma ɗa. Sannan kuma za ka dawo, za mu zo kan ɓa, ita ma kan B, wadda ita ma in ka danna Rabi'a za ta koma maka da wannan B ɗin ta zama ɓa. To insha Allah wannan kusan shine hanyar da ake yin wannan, za ake amfani da font. Sa'an nan kuma ba wai wannan ba ne kaɗai, shi wannan na nuna muku ne a Hausance yanda za ka mai da font ɗinka irin rubutunka irin font ɗin da kake so. Sannan kuma shi kansa rubutun, ko da kana so ya zauna a yanda yake, ya zamanto dai ka yi mai wani ado, kana iya komawa cikin wannan, cikin shi theme font ɗin, ka nemo irin yanda kake so font rubutunka ya kasance. A misali kun ga in muka ɗau Arial Black ko muka ɗau Arial ko muka ɗau Algerian, duk kowanne za ka rubutunka ya yi ado yanda kake son sa. A misali za mu iya ɗaukar Arial Black. Za mu ga rubutunmu ya yi baƙi kuma kusan ya ɗan kumbura. To kusan wannan kenan. Sai kuma za mu iya cewa to ɗan yi gaba wajen font size. A nan shi ma in muna buƙatar mu sa font size, font size shine inda za ka ƙara girman rubutunka. Shi ma ga shi nan a kusa da font theme, shine wannan font size ɗin. Na gaya muku, yauwa, ga shi nan 'yan uwa suna gani. Za ka kai rubutunka iya inda kake so ya kasance. Ko ka sa shi in 14, wanda yake yanda ƙa'idar rubutu na Typing yake mafi yawa, in dai ba mai rubutun ne ya ce ma font size kaza yake so ba, to mafi yawa masu wajen rubutu suna sa shi a font size na 14. Shine kusan kamar daidai wannan ɗin rubutu. Musamman ma ga manya waɗanda suka girma, wajen in za a kai musu rubutu suna buƙatar rubutu ya ɗan fito sosai yanda za su kalla su karanta yanda ya kamata. To kusan wannan shine. Sai kuma font style. Shi font style shi ma na gaya muku a baya, shine kamar yadda na ce muku yadda mutum zai tsara font ɗinsa. Yadda za ka tsara shi wannan font ɗin shine muke kira da font style. Yanda aka tsara wannan font ɗin ka sa mai style. A misali, ga shi ma a nan. A font style daman ina jin na muku bayani cewa shi font style shine ake za ka mai da font ɗinka ya zama ya kumbura, ga shi nan bold, ko kuma ya zama italic, ko kuma ya zamanto ya kumburan ya yi rawa. Shi a baya na ce ya kumbura ko ya yi rawa. A misali yanzu layin nan na farko za mu iya ɗaukansa gabaki ɗaya sai mu mai da shi bold, ya kumbura kenan. Ga shi mun ga yayi a nan alamarsa. Shi kuma layi na biyu za mu iya sa shi, za mu iya sa layi na biyu ya zamanto ya yi rawa, italic kenan. Ga shi nan ya yi. Mu canza font ɗinmu ya dawo normal font yanda zai bamu irin abin da muke buƙata. Mu mai da shi Arial, normal Arial. Kun ga inda rubutunmu na sama ya koma bayan mun mai da shi bold. Sannan na ƙasan shi ma za mu ga inda ya koma bayan mun mai da shi italic. To, na haka wannan kusan shine yanda za mu canza font ɗinmu, font style ɗinmu kenan. Kaga za ka mai da rubutunka yanda kake buƙatar sa. Either ya zama ya yi girma ko kuma ya zamanto ya yi girman, ya zamanto kai ya yi rawa, ko dai ya danganta dai da yanda dai kake buƙatar shi style ɗin wannan ɗinka. So bayan wannan akwai wannan, akwai font color da muka yi magana shi ma. Za mu iya sa wannan color kamar yadda muka yi magana, ga shi nan. Nan in ka taɓa wannan A ɗin zai zamanto ka sa rubutunka color. Shi ma nan wajen dai yanda aka rubutunka ado ne, yanda dai ya danganta dai da yanda ka ke buƙatar sa. To bayan saka kala, na gaya muku ga wajen sa kala nan kada mutane su manta, ga shi nan font color za ka gani inda in ka danna zai baka duk irin kalar da kake so za ka sa wa rubutunka. Duk irin kalar da ka taɓa za ka sa wa rubutunka a kuma inda kake so. Shi kuma font style na faɗa ga inda ake ɗauko shi nan, ga shi nan italic ko kuma bolding, da akwai bolding italic shi ma da ana iya sawa. To nan na barku ne a nan saboda kar muyi nisa kuma mu zo muna rikitar da kanmu. So akwai kuma sai abu na gaba wanda shine wanda za mu shiga, shine underline style. Bayan mun yi nan duk nan mun yi su font, under font dama mun sa theme font, mun sa font size, mun sa font style, mun sa font color. Da haka kusan a nan ne Za mu dakata domin kada abu yayi yawa. Don haka yanzu dai za mu mun ga mun koyi yadda ake saka font da wannan font themes, font size, font style, font color. Sannan kuma mun koma baya mun koya yadda ake buɗe shi kansa Microsoft Word. To don haka za mu ɗan je hutun rabin lokaci, mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode, na gode, na gode. Allah ya ba mu sa'a, a huta lafiya. Na gode.